Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'ar TikTok, barkanmu da dare, barkanmu da warhaka. Gaskiya ban so in yi magana akan abin da ke faruwa ba, amma a matsayina na 'yar Kannywood na ga ya kamata in fito in yi magana. Tun ranar da aka yi posting ɗin abin da Mama Tambaya ta faɗa, ne magana kada ta comment da na je nema wanda ya fara posting ɗin abin. A gaskiya kai tsaye ba za mu ce mun ƙaryata Mama Tambaya ba, saboda uwa ce, kaka ce. Saboda tun kamun a san za a haife mu take cikin masana'antar nan. Su suka san faɗi tashin da suka yi. Amma maganan a ce wai ana biyan ta 2,000 ko dubu, ba zan yi musu ba idan ta ce har haka. Saboda na taɓa jin haka daga bakin ɗaya daga cikin manyan Kannywood. Amma ba wai la'akari za a yi da kuɗin da manyanmu suke badawa ba. Misali, akwai a cikin manyan celebrities ɗinmu, manyansu, akwai wanda in sun je location suka ga tsaffi irin wannan suna ba su kuɗi. Ni shaida ce. Ba zan kama sunan, na ga ɗaya, na ga biyu, na ga uku, amma ba zan kama sunan waɗanda na ga suna irin wannan ba. So ba lallai a ce wai kuɗin da ake baka shi za ka fito ka faɗa ba, no. Alkhairin da waɗansu suke yi ya kamata a ce ta furta haka a matsayinta na uwa kuma kaka. Amma jam'in da ta yi shine abin ya ɗan taɓa raina. Sai kuma na ga cece kucen ya yi ba wanda hakan ya jawo mana zagi, ba zan ce da mu ba, dukkan mu zan ce ya jawo mana zagi a wurin mutane da yawa da suke mana kallon ashirare 'yan iska, wanda ba haka ba ne. Allah shi ya san gaskiya kuma shi ne shaida. Misali, ni fim ɗin da na taɓa yi da Mama Tambaya ina ga ba za su fice uku huɗu ba. Ban san me aka bata ba, amma zan ɗauki fim ɗin da na san wanda a shi ne duniya ta san ni in yi misali da shi, watan 90 Days. Komin girmanka da sunanka, hakanan duk ko da a ce a shi ne aka fara ɗaura maka kyamara, to kuɗi ɗaya ake biyan ka da kai da babban jarumi. Ba ya danganta da yanayin sina-sinanka. To mu ɗauka cewa sin uku ko huɗu ko biyar Mama Tambaya ta yi. Misali a ce 4,000 ake bayarwa. Jama'a ku taya ni lissafawa nawa kenan. To mu ɗauka cewa 10 ta yi, nawa kenan kuɗinta zai zama? Sannan Sarkin Waƙa, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da maganar da zan yi. Na san maybe zai iya ɓata maka rai da wasu. Amma a zahirin gaskiya har ga Allah zan iya shaidar Baba Falalu da kuma Daddy, wato Sarki Ali Nuhu. Zan iya shaidar su a wannan. Adam A. Zango, Abubakar Bashir Mai Shadda, zan iya shaidan su. Akan maganan da kai, misali akan maganan da kai akan Baba Falalu. Duk wani jarumi, girman shi duk ɗaukakansa, ya san waye Falalu Ɗorayi. Wurin kama kansa da kiyaye mutuncinsa, mutuncin sana'arsa, ba wa mutane hakkinsu a iya sanin da namar saboda na yi aiki da shi. Mu dawo kan Yallaɓai Sarki. Ban taɓa aiki da shi ba, amma ina jin shaidar da jama'a suke bayarwa. Sai Prince Adam A. Zango. Na je location da yawa wanda ba shi ma aikin ya zo yi ba, producer ba ne shi, ba shi yake directing fim ɗin ba. Amma na ga yadda yake yi da jama'a. Misali, ba su kyaututtuka, ya sa a kawo abinci a baya, irin wannan abubuwan zan iya shaidan su akan haka waɗannan mutanen kam. To jam'un da ka yi gaskiya ka yi haƙuri ba daidai ba ne ba. Saboda wannan ma ya ƙara ba wa jama'ar waje damar ƙara ci mana zarafi akan sana'armu. A kowane sana'a akwai ɓata gari, akwai me ake cewa shiryayye, akwai ɓata gari. Son ba duka aka ta so ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Ba zai yi a ce an yi jamu a ce kaf Kannywood babu na ƙwarai ba, lala ba shi wa. Dole akwai na ƙwarai, akwai ɓata gari, kamar yadda kowace sana'a da muka sani akwai na gari, akwai ɓata gari. Kuma a ɓangaren sana'a mutum shi yake kare mutuncin kansa. Yau idan kika zo industry kika ce kina so ki fim, in kika kama mutuncin kanki, din iskancin mutum zai ji shakkar taraki. Kuma idan har Allah ya ce za ki zama wata, ba sai an yi abu da ke ba za ki zama. Duk yanda kika kai ga me ake cewa so ki zama wata, da yanda mutane suka so ki zama wata, idan har Allah ya kaddara ba za ki zama ba, za ki zama ba. Duk yanda kika kai ga lalata kanki ko a industry, sannan duk yanda kika so da me ake cewa, yanda kika kama kanki, da haka jama'a za su kalle ki. Dole akwai na banza, akwai ɓata gari, amma ka fito duniya ka yaye mana riga, ka cire mana wando a bainan nasu, ka cire mana ɗan kwali, wanda haka maganan a ce wai duk ɗa sai an yi abu da ita, wannan ba gaskiya ba ne. Ka yi haƙuri. Idan kin kama mutuncin kanki, su ma jama'a za su taya ki kamawa. In kin ɓarar da mutuncin kanki, za su taya ki bi su take. Iya abin da na sani, babu wanda zai ce yau ya zo fim kuma ya kama mutuncin kanshi an ce za a mar da ƙarfi, babu. Babu. Ni abin da ya fi ɓata min rai a cikin maganin ka, ka yi haƙuri. Mutum biyu da ka ware wanda mu mun san, ko in ce, eh, zan ce mu mun sani. Duk industry mun san wane ne Baba Falalu, mun san wane ne Sarki Ali Nuhu. Wallahi wannan maganan kai tsaye ba gaskiya take ba. Eh, ana haka, ba ba a yi ba, amma mafi yawa idan ka duba za ka ga ba manyan producers ba ne suke wannan aikin. Kuma yawanci ma za ka ga ba 'yan fim ba ne. Suna shiga rigar 'yan fim ne domin su keta musu haƙƙi. And I'm sorry to say, yanzu a yanda kuke tare da kai da su, inda zuwa kai ka same su ko ka kira su a waya kuyi magana na fahimta, kamar yadda Daddy Dola ya ce, da haka ya fi bisa ga ka fito duniya ka ƙara buɗe mana ɗan kwali ka tozartar da mu. Ka zubar ma da industry mutunci fiye da tunanin mai tunani, kuma cikin masana'antar kake a matsayinka na babba industry. Producer ne kai, director ne kai, and actor ne kai. Ka fito kai wannan maganan, to me kake tsammanin mutanen duniya za su ce? Me kake tsammani? Ya ƙara ba da tabbacin kenan cewa zagin da ake mana haka ne. Wallahi da dama mutane su suke ɗauki kwashe mana zunubanmu. Suka ga mun tafi salin alin. Mun tafi salin alin. Akwai tallalluka da dama da jarumai suke yi, yawanci ta nan kuɗinsu yake zuwa. Wasu suna sana'ar saɓo ba tare da sun fito sun faɗe ta a duniya ba. Wasu kuma suna fitowa su faɗa. Da yawa za ka ga wasu sun shiga industry suna sana'arsu ba tare da an sani ba. To amma sunan da suka samu a duniya sai sa su ƙara bunƙasa sana'arsu da wannan sunan nasu. Amma ka fito ka yi magana, sannan wanda na fara ganin abun nan ɗin a page ɗin shi, me yake cewa? To ku kun ji. Sauran me kuke samun kuɗi? Kai tsaye ake kiran mu 'yan iska, karuwai, wanda duk wanda ba mu yafe mu wannan abun ba, ranar gobe kiyama zai tsaya gaban Ubangiji. Za mu tsaya da shi gaban zatin Allah, zai mana hisabi tsakanin mu da shi akan wannan kasafin da kuma maganan da ka ja ta ƙara ci mana mutunci a masana'antar mu. Mu industry riga ce a ta mana riga, ta mana hula, ta mana wando, ta mana mayafi, kuma sana'a muka ɗauke ta da hannu bibbiyu, kamar yadda kai ma ka ɗauke ta sana'a. To ni ko ina tunanin duk wanda za a taɓa sana'a sai yau kuda wani kaji yana irin wannan abin. Sarki, a matsayinka na babba a Kannywood, kai mai tsayawa kai faɗa ne ka ƙwata wa sana'arka 'yancinta a matsayinka na wanda yake cikin sana'a. Wallahi ga baki ɗaya yau duk inda na shiga sai raina ya ɓaci saboda zagin mu da ake yi. Ba a bar zagin mu ba, ba a bar zagin daraktocin mu ba, producers mu ba, mu karan kanmu muna cikin zagin.
Kuma maganan da ka fito ka faɗa ita ta ƙara ba da wannan gudunmawa wanda ba haka ba ce a zahiri. Allah shi ya san gaskiya, sai waɗanda suke cikin sana'a. Abin ya taɓa ni sosai. Wannan maganan da ka yi, akwai iyaye da dama da 'ya'yansu suke sha'awar sana'a, wanda Allah ya ba su baiwa da yawa wanda za su fito su ba da tasu gudunmawa. Amma wannan maganan da kai zai sa kowane uba ko kowace uwa ta ji abin ya fita a cikin ranta, ta ji ba za ta so ita ta shiga wannan sana'an ba. A matsayin ku na shugabanni, kamata ya yi ku fito ku fahimtar da duniya game da maganan da uwarmu kakanmu ta yi cikin kyakkyawan lafazi, mu fahimtar da jama'a yadda abin yake. Amma ba mu fito mu ƙaryata ta kai tsaye ba daidai ba ne, saboda mun sani ta haife mu, ta yi jikoki da mu, sannan ta faɗi abin da ya taɓa sana'ar mu baki ɗaya har da ita. So kamata ya yi mu fito mai magana yadda jama'a za su fahimce mu, ba wai mu ƙaryata ta ba. Mu faɗi maganar da jama'a za su fahimta, wanda idan muka yi hakan ita da kanta za ta fito da fahimtar da duniya. Maybe tana da nata dalilin da ya sa ta yi haka, tana da dalilin ta da ya sa ta yi haka. Wataƙila kamar yadda na ji daga bakin wasu, maybe tana da matsala ne ya sa ta faɗa hakan, take tunanin jama'a za su tallafa mata. To amma mu ƙaryata ta ɗin ba daidai ba ne ba, saboda manzo Allah ya ce mu girmama furfura ko da ta kafiri ce, mu girmama furfura ko da daga Nijar take. To ko don wannan za mu girmama ta, uwa uba kuma kaka ce ita, uwa ce ita industry. Da wannan nake cewa duk wanda na ɓata mara ya haƙuri ya gafarce ni, na yi magana ne don kare mutuncin sana'ata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Zulhani Daɗin Kowa Arewa 24. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Dan
Kannywood ne ɗan rikice, Hajiya ta kwance zani. Kannywood ne ɗan rikice, Hajiya ta kwance zani. 2,000 ba ake bata, kai Hajiya ai ta wahala. 2,000 ba ake bata, Hajiya ai ta wahala. Shin ya zaka ji in babarka ce? Shin wai kun san darajar mace? Kai haba mana producers, directors, producers, sarkin waƙa alabiyaka, kai ka kwato mata haƙƙinta. Kai Kannywood ku dai duba wannan abin, zaluncin yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, a gyara a duba. Hajiya ta kwance zani, Hajiya ta kwance zani. To Kannywood ne ɗan rikice, Hajiya ta kwance zani. Kannywood ne ɗan rikice, Hajiya ta kwance zani. 2,000 ba ake bata.
Yauwa Nazir Sarkin Waƙa, na ji abin da ka faɗa kan mu 'yan Kannywood. Dama an ce in baki ya san me zai faɗa, to bai san me za a faɗa mashi ba. Wallahi tallahi billahi azimu, duk ranar da muka haɗu da kai, kaji na rantse da sarkin da yake busa min numfashi, wallahi tallahi sai mun gaisa da kai hannu da hannu ma kuwa.